Hau mashin ni da su Bulama da mutum biyu muka hau mashin, ni ce ta uku, sabuwar mashin ko nan ba ta da shi. Suka zo suka muka shiga cikin firamare da su, suka ce za su
Ta bakin menene firamare?
Firamare din bakin ta hanyar bakin ruwan nan ne.
Ta bakin daji.
Ta bakin dajin nan suka shiga da mai mashin. Sai suka ba mai mashin 200, suka ce ya haƙuri. Sai ake so a sama mai mashin ɗin waya, ina wayar shi? Sai ce a shi bai da waya, wayar shi ya bata a cikin gari. Da ya can kana ji, da ya can wayar shi ya bata a cikin gari, sai muka hayo goyo, sai aka ce mu je a bashi kuɗi. A shi yaran su suna son su ci mai mashin ne, ashe ni ban sani ba.
Ana so a haɗa baki.
Ana so to a haɗa baki da ni a ƙwace mashin.
Al'umma, yanzu za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan wanda ta fara magana, a shekarun baya na taɓa saka muku bidiyon ta a inda take haɗa kai da maza miyagu, sai a ɗauko ɗan acaɓa a shigar shi lungu, a mashi mugun kisa ko a mashi mugun rauni, a sace mashin ɗin shi. To lokacin da na ƙara dawowa da bidiyon ma har ana cewa ta yi aure ta daina. To yanzu kwatsam a satin nan sai gashi ta ƙara zuwa a Rigasa da ita da gayunta wajen ƙarfe 3 na dare, 'yan civilian JTF suka ƙara kama ta, wadda ta ce sunanta Inna, a suka ɗauko ɗan acaɓa shi ma suna yunƙurin sace mashi mashin, Allah ya sa ta ƙara shiga hannu. Yanzu bari in ƙara saka muku tsohon bidiyon.
Jiya na taho na ɗauko mai mashin daga cikin gari ƙarfe 3:30 na dare. Na ɗauko mai mashin sabuwa daga Kigo Road. Don har a Kigo Road ɗin ma sai da Hilux ɗaya suka zagaye ni, amma ba su ɗauke ni ba. Wannan 'yan gidan gayu ne. Suka zo suka zagaye ni, ba su ɗauke ni ba. Nan ma magajin gari suka zo suka zagaye, suka ga fuska na, amma ba su ɗauka ba. Kawai ni kuma sai taro sabuwar mashin na zo da ita Kabala Junction. Da na zo Kabala Junction, daidai Kabala, ban ga yaran nan ba masu zama su abin, sun riga dama sun wuce gida. Masu sai da ƙwayan nan sun riga sun wuce gida. Da ina yanda na shiga garin na gan shi, na ce, "Abbas, ba ni kuɗin mashin." Sai ya ce min 50 zai bani. Na ce, "Ban gane 50 za ka bani ba, zan je cikin gari da daddare ka ce za ka bani 50? In dai naira 50 za ka bani, ka riƙe abinka." Sai na tsallaka na samu sabuwar mashin na shiga da ita cikin gari. Da na shiga da ita cikin gari, sai aka ɗauka 200, aka ɗauka 200 aka ba mai mashin babba mai sara a nan na Tudun Wada. Shi ya ɗauka 200 ya ba mai mashin wanda ake ce mai Bigi Abba Gida gidan nan. Shi ya ɗauka ya ba mai mashin. Ni kuma na ƙara komawa a cikin gari. Da na je cikin gari nan ɗin ma aka ƙara zuwa aka bi su babban a mashin, aka ƙure musu gudu. Ma'aikata ba su kama su da kuma ba, SB jikin su ba su kama su da shi ba, sun gama kasuwancin su za su dawo gida Tudun Wada.
Me suke saidawa?
Suna sai da roci da Arizona. Business ɗin su kenan. Shi business ɗin babban roci da Arizona kawai, don koko ɗin baya saidawa shi babban.
To ke me alaƙa ki da su?
Kawai mu dama muna zuwa tuntuni, kuma haka in irin na bar gida bana nan, mama na na nema na, tana zuwa faka da su nema na, ta sa su Bigi su neme ni, ta ba su kuɗin mashin ko bana nan ta ba su 1000, su ce duk inda aka gani a riƙe ni. In kuma suka gani sai su kira mamanmu, sai ta zo da ita da yaro na gidan Inu, yaro mai fashin goshi, yaro bakin uwa, sai a zo a karɓa da ni a dawo da ni gida.
To ke me yasa baki son zama sai har sai an zo an kamo ki, matsayin ki da hankalinki da wayanki?
A komai rayuwa ce, lokaci ne, zan daina babban ya komai lokaci.
To kin lissafo min roci da Arizona da menene menene ɗin nan, duk kina mu'amala da su kenan?
Ina mu'amala da su har ba Ina sha, baran ɓoye maka ba, ko ba haka ba, ina sha.
Duk kina sha ma'ana? To yanzu gashi ana zargin ki cewa yanzu akwai mashinan da kike hawa domin ki kai a sassara su. Bayan an sassara su tafi da mashin ɗin domin ku yi ku kashe mu raba da wannan mashin ɗin. Ya gaskiya abin yake?
To ni ko na hau mashin na ce ma su bani kuɗin mashin, ce mun suke yi ba su da shi. In suka ce mun ba su da shi, ni kuma sai in samu a junction, sai in ba mai mashin 200 ko in ba shi haƙuri.
Ba wannan ba.
ya wucewar shi.
Me gaskiya al'amarin da za ki duba mashin mai kyau ki je ku haɗa baki da su, sai mai mashin ɗin ya sauke ki a sare shi a tafi da mashin ɗin?
To wajen su nake zuwa sababbin mashin. Ni dai tsakanin Allah ba zan ɓoye maka ba, ko ba haka ba. Mashin ɗin da na san na yi goyo da su na zo cikin gari har na dawo Kabala, mashina guda uku ne sababbi baƙaƙe. Sababbi, don ko nan ba su da shi. Bi an kama su an kai station, amma an anshe su a station ɗin Nariya. An zo an yi belin mashin ɗin an anshe su. Sai ɗaya ɗin da su yaran malam jiya suka so su ƙwace.
To yanzu ba wani wanda aka sara aka tafi da mashin ɗin? Cikin wanda kike musu aiki?
Na jiya ɗin Na jiya ɗin ba a jima ko ba na shekaran na sauran na a baya.
Ba na jiya ba, na sauran a baya
Ban san abin da ya faru tun da dai mashin ɗin ta je station, kuma ni ma kaina na je station ɗin, an kai ni station, na je na shigar da report, na ce kun ji mu ma ruwa, ni ma ya so ya tafi da ni, kuma an ƙwace min kaya na an ba mai mashin. Mai mashin ɗin ya ce mana wai shi daga Kura ya zo Cirani.
To me alaƙar ki da su da suke sa kike ɗauko ki hayo mashin ɗin mutane sannan ki je su sassara ki?
Kawai muna business da su ne, ina siyan abu a hannun su, kuma in na zo sai su ce mun ba su da kuɗi, kuma ni ba sa duba mun na mashin, kuma sai su sare mai mashin su ƙwace sabuwar mashin su wuce wasu. Kuma ni ba sa duba mun.
Ba sa ki suke ba?
Ni hawawa nake yi wallahi, ba zan ɓoye maka ba.
Ba sa ki suke ba? To ba sa baki wani abu in sun tafi da mashin ɗin?
Wallahi Allah ba sa bani ko sisi ko na mashin, wallahi ba sa bani, ƙarshe kenan.
To amma aiki kike musu?
Wallahi. Aiki na musu, amma billahi azim ni dai ba sa biya na, billahi azim, ko ba haka ba.
Wato in sun miki aiki kin kawo mashin ɗin sun sassara su ba sa biyan ki?
Wallahi Allah sai cewa suke sai su karya da su wai yan Kano ne. Wasu a Kano suke, wai daga Kura suka zo. Kuma alalin kuma yan nan ne.
To kuma ba sa biyan ki, me yasa kike yi kuma kike tarayya da su?
To yanayin rayuwa babban yaya. Mu muka ɗaura wa kanmu abin nan, kuma ina fata Allah Ubangiji ya yaye mu. Allah Ubangiji kuma ya kama miji na gari in samu in yi aure.
Kai yanzu in kin samu miji na ƙwarai za ki bar wannan shaye-shayen da bin maza
Billahi azim zan daina. Ogatun da zai ba da shi aka haife ni ba, ni na ɗaura wa iyayena. Ko ba ni na ɗaura wa kaina kai, ni na ɗaura wa kaina sha. Ko ba haka ba.
Yanzu mahaifinki na da rai?
Mahaifina ya rasu.
Mahaifiyarki fa?
Mahaifiyata tana da rai.
Yanzu kin ɗora mata hawan jinin kenan. Halin da kika sa ta kenan. To yanzu me ya kiran ki ga sauran mata domin ganin cewa harkar da kike zama izina?
To gaba ɗayan mu dukan mu ai mu muka ɗaura wa kanmu, ba wai wani ya ɗaura mana ba, kuma Allah Ubangiji lokaci ɗaya zai yaye mu wannan abu.
To al'umma, yanzu kun ji wancan tsohon bidiyon yadda take yi ake haɗa kai da ita ake sace mashin ɗin. To yanzu bari in ƙara saka muku sabon bidiyon yadda ta ci gaba ana haɗa kai da ita ana ƙoƙarin ƙwace ma 'yan acaɓa mashin.
Na taho na ɗauko mai mashin da daddare, sai suka taho daidai daga cikin tun daga cikin gari na ɗauko mai mashin zuwa Kabala Junction.
Sai kika kuka taho ku nawa kuma?
Farko ni kaɗai na taho a mashin tun daga cikin gari. To na zo daidai Kabala Junction, sai na ga yaran nan, su yaron malam, na ce yaushe ka fito daga prison? Sai ce mun ai ya kwana 2. Sai na ga su Bulama, sai muka hau mashin ni da su Bulama da mutum biyu muka hau mashin, ni ce ta uku, sabuwar mashin ko nan baba ta da shi. Suka zo suka muka shiga cikin firamare da su, suka ce za su bashi Firamare ɗin bakin ta hanyar bakin ruwan nan ne.
Ta bakin menene firamare? Ta bakin daji kenan.
Ta bakin dajin nan suka shiga da mai mashin. Sai suka ba mai mashin 200, suka ce ya haƙuri. Sai ake so a an sama mai mashin ɗin waya, ina wayar shi? Sai ce a shi bai da waya, wayar shi ya bata a cikin gari. Da ya can kana ji, da ya can wayar shi ya bata a cikin gari, sai muka hayo goyo, sai aka ce mu je a bashi kuɗi. A sha yaran su suna son su ci mai mashin ne, ashe ni ban sani ba.
Ana so a haɗa baki.
Ana so to a haɗa baki da ni a ƙwace mashin. Ni ban sani ba.
To ya aka yi kika shigo hannu?
Na shigo hannun ma'aikata, an biyo sun zo suna fitila, suna kan patrol suna fitila. Sun riga sun yi gate a wajen firamare ɗin, an sa gate an rufe. Sai muka shiga muna zaune. Sai shi yaron malam ya kira na wannan me ake ce mai bakin a waya. Sai ya ce in takure shi, ya ce a bani waya in takure shi, wai su bani 3,000, an sa 3,000 a hannun su Bulama. Sai na
To wannan sana'an da kika yi, aƙalla kin ɗauki mashin ko a tafi da ke kamar su nawa?
Ni zuwa na tun da na zo wajajen yankin da nake shiga, ni dai na san na ɗauka mashin uku, na ɗauko mai mashin daga cikin gari, daga hayi na shiga Nariya.
To sai kuma kayan me kike sha a rayuwarki?
A rayuwa na shaye-shaye baran ɓoye maka ba, ina shan shisha, ina shan kodin, ina shan taba, ko baka ba.
Shaye-shaye. Wiwi kenan.
Eh, wiwi. Ba zan ɓoye maka abin da nake sha in ce maka ba na sha ba, ka je kuma kai bincike kuma a ce maka ba haka ba. Tsakani da Allah na faɗa.
To gashi duk wanda kika lissafa ɓarayi ne da 'yan iska. Ya aka yi kuka haɗu da su?
A daidai junction muka haɗu da su jiya ɗin.
To ke wannan sana'ar ba za ki daina ba ta a haɗa baki da ke a yi sace-sace? Ba za ki ladama ba wannan watan azumi?
Wallahi Allah na yi ladama. To ina ladama saboda mai jiya ni dai ban san za su mai ba. Ko ba haka ba, tunda na ji an ce wai a bani 3,000.
To amma wa ya ɗauko shi?
Ni na ɗauko shi. Ni na ɗauko shi daga cikin gari tunda har bishop ɗin magajin gari sun riƙe ni.
Ba ki da iyaye ne?
Ina da iyaye, ina da uwa, ina da baba.
To me kai ki haki kai ƙarfe wajen 3:30 a can waje a hotel ko a wani waje, har kuma ki zo ki ɗauko mai mashin ku zo Kabala, kuma ki ɗauki wasu ku tafi can bakin rafi don a cutar da wani? To yanzu da kun kashe shi me za ku gaya ma Allah da ba don Allah ya kawo mu ba?
A da ni za a riƙe saboda ni na ɗauko mai mashin ɗin tun daga cikin gari.
To gashi sun gudu sun barki.
Sun gudu sun bani, sun zubar da takalma sun faɗa cikin ruwa.
To me za ki ce? Yanzu kamun mu miƙa ki hukuma mafi kusa.
Yanzu ni ban da mafita. Eh. Ina ji.
Me za ki ce ma 'yan baya masu hali irin naki?
To Allah Ubangiji ka shirya da mu, Allah Ubangiji ya sa a gane, kowa da kowa ya shiryu.
Fatar da nake yi.
To ke yanzu ba kya ladama irin abin da kika
Ina nadama, na yi nadama ko ba haka ba. Kuma ni jiya ban san ma sun fito daga prison ba, kawai na zo junction ne, na yi mamakin ganin su a wajajen, saboda ba sa zuwa yankin su zauna a wajen, sun fi zama a Hamisi Block ɗin su inda suke zama.
To kullum al'umma abin da ake cewa, idan aka samu uwa ta gari to an samu abin da ya dace. To idan aka samu kuma gurɓatacciyar uwa, zai wuya kaga abubuwa wasu faru mara kyau ba. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.